Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Aminu Surajo. Bidiyon mu na yau zai nuna muku, ko in ce zai muku bayani akan wani sabon update wanda Pi Network suka fitar dangane da updating password da kuma email update da kuma phone number verification da kuma canza password kenan. Idan yau ne farin shigo ka wannan tasha, ina neman alfarma da ka daure ka danna min alamar subscribe. Idan kuma ka taɓa danna min alamar subscribe, to ina neman alfarma da ka daure ka danna min liking. Yauwa, kamar yadda kuka sani, mutane na buƙatar su yi canza password ko kuma su yi updating password wajen buƙatar yin KYC da kuma kamar Seco account ɗin nan da za ku ga mutane ana ba su matsala kuma su rasa yadda za su yi, a ce dole sai sun yi updating password. Kuma wajen turawa American nan shine matsalar, idan ka tura za su ƙi receiving kuma su caje ka kuɗi. To wannan bidiyo zai nuna ma yadda za ka yi lafiya lau ba tare da wata matsala ba. Abin da za ka fara yi shine ka tabbatar da lokacin da za ka yi wannan updating. Idan kuka duba yanzu ƙarfe 7:14, to sun kawo wasu schedule ne waɗanda suke da buƙatar lokacin da za a rinƙa yin shi wannan abun. Bara in nuna muku shi kai tsaye ku gan shi. Yauwa, wannan kenan. Idan kuka duba za ku ga cewa updating password idan da America za ka yi aiki, USA, to dole ya kasance in dai za ka tura wa'innan lambobin da za su baka, to ya kasance daga ƙarfe 7 zuwa 11 na safe ne za ka iya yin wannan. Idan ya wuce, ko ka tura America ba za su ansa ba. Dole ya kasance ƙarfe 7 zuwa ƙarfe 11 na rana shine za ka iya yin updating password da process na America kenan. Za ka tura America. Idan kuma ƙarfe da yamma ne, misalin ƙarfe 12 na rana zuwa ƙarfe 2, to sai kai dai ka yi amfani da Australia sannan su baka damar yin shi wannan updating ɗin password ko kuma dai duk dai wani saƙo da za ka tura dai dole sai wannan lokacin. Idan kuma ya kai ƙarfe 3, to sai dai ka yi amfani da Isra'il. Isra'il shine za ka yi amfani da shi lafiya lau wajen turawa. Yauwa, sai Belgium, sai dai ka yi amfani da Belgium idan kuma ƙarfe 7 na mangariba ya yi zuwa abin da ya yi zuwa ƙarfe 10 na dare. To amma wasu kuskuren da suke yi, za su ɗau na wannan ƙarfe 7 ɗin na safe a yi shi kuma da yamma. Kun ga ba za su ansa ba. Dole wannan process ɗin za ku bi domin yin updating password ko kuma phone number verification. Dole sai dai wannan process ɗin za ku bi sannan ku yi. Yauwa. Abu na gaba kuma, idan muka shiga cikin Pi Network ɗinmu, yanda abun yake shine kamar idan mun shiga kamar haka, muna son mu yi updating password, nan gurin muka taɓa mun yi clicking, yauwa. To sai ka yi searching ɗin ƙasarka. Idan Nigeria kake, ka rubuta Nigeria. Idan Niger kake, sai ka rubuta Niger saboda number wayanka za ka sa a gurin. Yauwa, kamar haka. To kamar yadda kuke gani, zan sa number wayata in nuna muku ainihin yadda abun yake. Yauwa, kamar yadda kuke gani, na riga na saka number ta. To kamar yadda na nuna muku wannan table ɗin da na zana, ko in ce na rubuta, to a nan gurin aikin yake. Kun ga yanzu ƙarfe 7 na yamma, ƙarfe 7 na yamma wanne ne za mu ɗauka? Sai dai mu ɗau Belgium. Inda Belgium shine yake ƙarfe 3 na yamma. Bara mu je mu duba mu ga wanne ne yake ƙarfe 3, ƙarfe, sorry, ƙarfe 7 na dare zuwa ƙarfe 10. Kun ga Belgium ne, to sai mu je mu ɗau na Belgium kamar haka. Kun gani? Sai mu danna nan, sai mu nemo Belgium. Kun ga Belgium nan, sai mu taɓa, sai mu tura. Abin da za mu yi kenan, da mun tura sun yi receiving, sai mu back, za su ba mu result. Idan kuma ƙarfe 7 na safe ne zuwa abin da aka rubuta, to sai ka ɗau USA, ga nan gurin sai ka ɗauka. Idan kuma Isra'il ne, ga nan dai, duk dai wanda dai suka baka ga nan dai, sai ka duba, ka je can ka duba wane lokaci ne, sai ka dawo nan ka yi updating password ɗinka ba tare da wani abu ba. Haka za ku yi ku yi wannan updating ɗin. Da ka je in manual ne ma dai ga yana, amma ka tabbatar da lokacin da za ka yi daidai ne ko ba daidai ba ne ba.
Sun canza wannan update ɗin. Da za ku ga idan mutum ya yi, duk lokacin da ya ga dama zai yi ba tare da wani abu ba. Nan ne ƙarshen wannan bidiyon. Idan yau ne farin shigo ka wannan tasha, ina neman alfarma da ka daure ka danna mun alamar subscribe. Idan kuma ka taɓa danna mun alamar subscribe, to ina neman alfarma da ka daure ka danna mun liking. Mu haɗu a bidiyo na gaba.